A yaro nake gaya maka, lokacin faɗan Maitatsine, da yake ka sa unguwar mu yake, na riƙe shi, na rinka dukansa, na rinka dukansa, na rinka dukansa. Allah ne ya kiyaye, ba ni zan kashe shi ba wallahi. Ai ni da kake gani ba ƙaramin jarumi ba ne ba. Ko lokacin da aka yi yaƙin duniya na farko, kaga lokacin ina matashi, ni ake turawa a gaba in riƙe adda da takobi, lokacin ba bindiga. Kai, kana ji na da kyau? Ina so ka ɗauke ka zama jarumi sosai, ba da an dake ka ba ka zo kai ta rafsa mutane ihu. Ka rinka yo halina. Ka gani babban jarumi ne. Wanda America ma lokacin, ka san lokacin America ba su da bindiga ko ɗaya. Ni ne na fara ƙera musu bindiga a America. Kana ji? Da na haɗa musu bindigar nan, daga farin gwaji sai da ta harba mutum 43. Guda ɗaya fa, bullet ɗaya aka harba shi, ya shiga nan ya fita, ya shiga nan ya fita, ya shiga nan ya fita, ya shiga nan ya fita. Bullet ɗin nan guda ɗaya.
Bullet guda ɗaya.
Eh.
Suka je suka samo mutum. Suna harbi mutane.
Eh.
Nan ɗaya, nan ɗaya, nan ɗaya, nan ɗaya, ɗaya, aka je aka samo su aka harbe su.
Eh, mutum 47 ba?
47, a'a, 47 ya fi nisa.
Eh?
47 ya fi nisa.
Ya fi nisa? To, haka nan ma da aka dawo Najeriya, lokacin wani dodo ya zo mai cinye mutane. Dodon nan in yayi haka ya gatsa, to ka san duk shi ya cinye wa masarakanmu na baya. Yan ya kawo sai gaba ya mamaye ibi gwamnoni. To lokacin ka ga da ni kaɗai ne shugaba a Najeriya. Ni ne gwamna, ni ne chief security, ni ne shugaban ƙasa, ni ne road something, ni ne komai da komai. Lokacin gaba ɗaya a Najeriya mutum bakwai ne. Daga Malam Iro sai Malam Hudu. Sai kuma wasu 'yan Ghana da suka zo su ma, saboda ƙarancin mutane da muka gani a Najeriya. Sai muka tsayar da su muka ce ya kamata ku saurara a garin nan kafin a samu wasu su ƙaru a garin sai ku tafi. Da a Najeriya ka kalli nan haka yake Karkasara ba kowa, ka shiga nan ka karɓi Tal'udu ba kowa, ka shiga nan in kai
Ba wanda zai iya kama shi, ni ne zan iya kama mutane.
Kai ne za ka iya kama dodon?
Eh.
Dodon?
Eh, ni kuma in ɓalla shi.
Wallahi haɗiya ɗaya zai ma ya gama da kai. Wallahi haɗiya ɗaya zai ma.
Haɗiya ɗaya, ni kuma sai in ji masa ciwo.
A lokacin sai aka samu baƙo wata Bafulatana. Da ta shigo garin nan aka ce gaskiya ba za ki fita ba sai kin yi aure. Saboda an samu labarin wai tana da saurayi a can wani gari, wani gari Kirkadawa. Kana ji?
Eh.
To shine aka yi auren nan, aka haɗa aure, shine aka samu aka haife ka. Kana ji? To kai ma da ai ba kai ba ne ba.
Da ai ni ne.
Ba kai ba ne ba. Da wani kai fa yanzu ina ga ka fi shekara 4000.
Dubu huɗu, to da 4500 ba ne ba.
1500 ne? Haba.
Allah.
To ai ni lissafin ne ƙwace min yake yi.
Ke, da arani ne da ciwa kuɗi kuma zai da kuɗi.
Ka gane? Aka zo aka ce to da ka san gaba ɗaya garin a haɗe yake. Ba wani Kaduna, Jigawa, Haɗeja, ina ne da waye, duk kawai Najeriya ce a cunkule. Ni na tsaga ta, na yanka Kaduna, na fitar da ita. Na yanka Kaduna, na fitar da ita. Na yanka Abuja, na fitar da ita. Na yanka Maiduguri, na fitar da ita. Na yanka duk garuruwan nan ne na yanka. To, me kake nufi da haka? Ƙarya nake yi kenan? Eh?
A'a.
Ka ɗora hannu a ka. Cewa ne shi ne ka ɗora hannu a ka?
Ni.
To a lokacin da na yanka Abuja sai aka samu matsala. Aka ce ita ce ƙaramar gari a cikin garuruwan da na yanka. To hakan da ya bani haushi sai na yanka Legas. Legas kuma sai na tashi kawai haka ne na shata ta, na ce nan Lagos.
Nan ne Lagos.
Hmm?
Nan ne
Ƙarya nake yi?
A'a, nan ne Lagos.
Yaro, tashi ka tafi makaranta ka yi karatu da kyau. Saboda na gaya ma ilimin nan shine komai.
Ka gani yanzu na gudu.
Ka gudu? Ka gudo daga makaranta don gyatumarka? Eh? Ka gudo daga makaranta?
In har ya ji ba tashi ko
Tashi ka koma makaranta. Koma makaranta. Kana magana yana ƙarya kai.